Barka ku da kasancewa tare da ni. A gurguje, kakin mu shiga cikin shiri, idan farko ne zuwanka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai share idan farko ne zuwanka wannan tasha. Fatan alheri zuwa gare ku. Tashar Media TV ke gabatar muku da shirin nata. Kakin mu shiga cikin shiri, yan uwa masu kallon na da saurare na, na gode da bibiyar da kuke mani a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku. Wannan hoto da kuka ga mun kawo muku a cikin wannan bidiyo, wannan yaro yana son ya bata ma Aba Khalid da suna. Yaro wannan tun kwanan baya a Libya ya yi wasu maganganu waɗanda sun tada hankalin al'ummar Nijar, sun tada hankalin masoya Aba Khalid. Har yanzu kuma ya komo da cewa Aba Khalid ɗan ta'adda ne, Aba Khalid da shi ake haɗa baki ana kashe 'yan Nijar, kuma ake magana ba haka nan take ba. Muna kira ga 'yan Nijar, muna kira ga hukumomin Nijar na ciki da na waje, muna kira ga ministan affaires étrangères, muna kira da jakadanmu na ƙasar Libya a kan wannan abubuwa da suke faruwa. Gaskiya muna sa a ɗauki mataki akan wannan al'amurra na yi ma mutane ƙazafi, na ɓata ma mutane suna. Za mu buga muku muryoyin jama'a da suka kawo tsokaci, suka kawo gudunmuwa dangance da wannan al'amari. Fata alheri zuwa gare ku, kasance tare da mu a kowane lokaci. Tashar Media TV ke gabatar muku da shirin nata. Za mu buga muku muryoyin mutane ɗaya bayan ɗaya, za ku ji abin da suka bayyana akan wannan al'amari. Fata alheri zuwa gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Groupe Fondation Aba Khalid. Numéro 1 har zuwa ma numéro ƙarshe insha Allah. Sannan kuma dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga kowa insha Allah. Ina so in yi magana akan abubuwa da sun ka faru, audio da Aba Khalid ya turo. Ni kira dai da zan yi ga mutane, wannan kar kowa ya tadda hankalin shi, sannan kuma kar ku sa wannan a cikin ma ranku kamar wai wani abu ne, don saboda mu mun samu akan tafiya na Fondation Aba Khalid, mun samu mutane kala-kala da suke gani in dai lokacin da mutane suna gani muna da kwanciyar hankali, babu wani fitina, babu komai a cikin gurufofi, in ya so da baya za a samu wani da zai hito ya kirkiro wani karya ko wani dubara da zai yi, sai ya kawo, sai ya saka mana cikin group. In ya so da bayan ma an biya mutum nan, an yi mishi bincike ne, da baya sai ya nuna kamar abin da ya yi kamar ga ga ga. To, ko da yake na san dai akwai waɗansu da za su ce, eh, yanzu magana da ake haɗi baya ba kamar irin wanga magana ne. Ka gane? To, a dalilin da ya sa ni yi magana wannan, kar mutane ma su ja da wannan yaron. Me yasa? Don saboda bai da hujja, bai da magana da zai kawo. Kowa ya san Aba Khalid. Kowa ya san Aba Khalid. Yau inda Aba Khalid wani mutum ne da mun sani yana tare da mu tun ba yau, da baya kuma ya rabu da mu, kun ba a san inda iyalin shi yake, kun ba a sani na asali asali 100% kin shi ma na ina ne, sannan za a ce a shiga wani shakku kamar eh tana yiwa yayi. Amma ina so mutane ku gane, so tari muna samu ire-ire waɗannan. Mun samu waɗansu da suke magana sai sun kashe Aba Khalid, sai sun yi kaza. Waɗannan mutane duk ina suke? Aba Khalid wani irin mutane ne bai gani a cikin rayuwar shi? Wani irin shehi ne ba a aza bisa ga Aba Khalid? Ha? Mutane kar su mance. Kenan wannan ba shi ne zai sa don yau wanga yaro ya hito ya yi magana shi zai tadda mana hankali ko wani abu. Dama shi abin da yake neman kenan. Wallahi tallahi na yi imani ne, na san wannan yaron nan yanzu ko an kama shi, an kama shi, an kawo shi ya hudi dalilai da ya hudi maganar nan, bai kawo dalilai. Ku bar shi wai yana hito yana ce wai eh, ai yana da hujja ko yana da dalilai. Babu dalili da zai kawo. Mutanen mu déjà mu mun san su. Déjà mu mun san su. Mun san wanda suke. Haka ake yi. Duk lokacin da sun kaga mutane sun samu kwanciyar hankali, ana nan ga jima juna, to duk inda fitina yake ko wani abu, wallahi sai sun nemi sakin sun kirkiro shi. Wannan mun san da wannan ne.
Sannan kuma hoton Balarabe da yake haudawa bisa profile, ko da Balarabe ya ga ana yawo da hoton shi bisa social media, ga wanda ya hau da hoton shi nan, mu ba mu san shi ba. Ga yaron da ya hau da hoton shi nan, sanadiyar yaron ne mu muka ga hoton shi, ba mu san shi ba. Yawa, amma ga ainihin hoton yaron mun hauda hadda na Balarabin ne, saboda profile kin shi na WhatsApp na hoton Balarabin ne a sama. Kenan yanzu ni Isa Musa Abu Khalid, a matsayina na ɗan Nijar, ban tashi walakanta yaro ba.
Hakkina nake so kuma bisa duniya ta gani cewa lalle lalle 'yan Nijar su san abin da suke faɗa da bakinsu a cikin duniya, a bisa al'umma, a bisa social media. Saboda doka ce, duk wanda kama sharri, ka mishi ƙage ko kuma irin wanga kasafin na kashe mutane al'umma, to ba ƙaramin hatsari ba ne a gare ni. Musamman ni ina da siffa wanda yau duk wanda ya kalle ni ya san ina da gemu, ina da siffa wanda irin wanga sharrin da ya muni zata iya hawa kaina wata rana. Kenan dole in huto in kare kaina. Saboda haka yaro ne ƙarami, amma a kamo shi a koya mai darasi saboda gobe wani ya san abin da zai faɗi a nan gaba. Amma ba ni ya walakanta shi babban yarda ba, na ce kar a buge shi, ka a zage shi, a kamo shi, tunda har zai ta Libi neman kuɗi, kenan yana da hankali. Kenan ko iyayen shi ne ko yannin shi ko dangin shi su hito su yi bayani su kare magana da yaro ya yi. Saboda yaron na bibiye shi kuma har sake maimaitawa yake cikin group, yana cewa in yi duk abin da zan iya yi da shi in na isa. Ya ba da adres kin shi kuma an turo mini naji.
Kuma bari in gaya ma wani abu, kaga shi ɗin nan da kake gani, Abu Khalid ɗin nan ko, mugun mutum ne wallahi Allah, yana da baƙar zuciya. Yana da baƙar zuciya, shi ma yana da irin siyasar nan ta nuna ƙabilanci. Kuma ya tsana 'yan Difa, bai san 'yan Difa. Suna cikin shi Abu Khalid suna cikin irin ƙungiyar nan ta maran tausayi, irin ƙungiyar nan mai taimaka ma 'yan ta'adda da makamai, ka gane, ana kashe mutane. To yana daga cikin ɗaiɗansu ya Abu Khalid, ka gane ko. Kuma ni ina da hujjojin da zan kame wannan abun, dan na ga bai da imani, bai da tausayi. Allah ma kawai kadaken ɗan Nijar ne ma wannan. Wallahi duk ƙarya ne wasu ɗumuwa da kaji kawai ka ga mutum ya zo kawai ya aje kyamara a gaban shi, ya tama 'yan Nijar ƙarya, ya tama 'yan Nijar ƙarya ta banza da wuhi Sanusi, ka ƙyale su. Duk 'yan siyasan aljihunsu ne su, inda za su samu, inda za su ci ko inda za su samu ko, to shikenan, babu ruwansu. Wannan duk ƙarya ce wannan ɗumumuwan da suke yi. Allah dai ya kawo mana masu kishin ƙasa da shugabanni na gari kawai shi ne. Amma mutanen mu sai an yi da gaske. Ta dace, ta dace, kuma haka ne na yi. Shi ya to ya magana mana yake ai, shi yana ji, shi yana ji ai Abu Khalid ɗin. In yana da gaskiya ya to ya magana. Eh. Ok, ka ce kai ma kana ɗame ma ƙarya gindi. Oh, ka ce kai ma kana ɗame ma ƙarya gindi. Ya to yi magana ai. Yana saurare ai. Ba tsoron shi nake ba. Eh mana to ai gaskiya ce. Shi ba za a iya hana in faɗi gaskiya ba. Kuma shi ba za a iya hana in faɗi abin da na yi ra'ayi ba. Da kuma abin da yake a gaskiya tabbas tabbas haka ne. Shi ya sani ai. Ok, ka ce mai ya to yi magana. In yana da ja. Akwai alamu sosai sosai, kuma sai in bashi. Kuma baya da amsar da zai bani. Bai da imani, bai da mutunci a zuciyar shi. Kana ganin shi dai a huska kamar mai imani, amma bai da imani. Wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga 'yan Nijar, fatan alkhairi ga matasan Nijar, Allah ya tsare ku da tsarewar shi duk inda kuke. Matasan Nijar da suke Libya kuma wanda suke Misrata. Wanga yaro sunan shi Umar. Bisa profil kin shi na WhatsApp bai hau da hoton shi, ga hoton balaraben da yake haudawa sama. Amma mun binciko hoton shi na ainihi, ga yanan hoton shi, wanga yaro ne ƙarami. Kuma duniya ku saurari bokallukan da ya yi akan Abakalid, akan abin da ya muni. Ya ce kashe mutane da ake a Nijar, Abakalid yana da gudunmawa, su suke, mu muke ba da makamai ga 'yan ta'adda suke kashe 'yan Nijar, haka ya ce. Sannan ya ce in an kashe 'yan Nijar, ni gwamnati tana biya na, akwai kaso da ake bani idan an kashe 'yan Nijar. Ya ce ina da kaso na musamman da ake biya na, saboda haka ni kullum cikin jin daɗi nake, in ba kashe mutane ba a Nijar ba na samu. Samu na ya danganta da kashe mutane a Nijar, haka ya ce.
A idon duniya ya faɗi wa magana. Saboda haka ni yanzu da hoton shi da sunan shi da lambar shi na tura ma hukumominmu da suke Libya da suke Misrata. Saboda haka na ce a huddo mini hakkina, ko da shi yaro ne a nemo iyayen shi, dan na san bai rasa yanni masu hankali a nan Misrata wanda za su hito su kare maganar shi. Saboda haka wannan ban yarda ba, ban yafe ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba a rayuwata, amma ga kalmar da ya gaya mani. Saboda haka kalmar nan ta hana ni barci, ta hana ni komai. Saboda duk wanda aka ce yau in an kashe ƙasa 'yan Nijar, a ciki ne kake samun abin da ka ci, ba za ka iya rumtsa ba da idanunka. Saboda haka yana shara Bangazi yake, Umar sunan shi, a Misrata yake shara Bangazi. Saboda haka ina kiran matasan Nijar da suke Misrata, duk wanda ya gan shi wanga yaron ya zo ya gaya ma wakilan safara da suke Misrata. Zan ba ku lambobin su, a zo a gaya musu, a tahi wurin shi a iske shi, in yana da yanni za a tayi a kamo shi, a tayi da shi gaban hukumominmu na Misrata na Nijar, wanda Nijar ta tura, wanda ofishin jakadancin Nijar ya tura, a hiddo mini haƙina. Duk da yake yaro ne, amma ana tamna tsakuwa dan aya ta yi zaki, saboda gobe ya san abin da yake faɗi a cikin group a idon duniya. Yawa, Isa Musa Abakali.
Daga ƙarshe dai kun ji kalmomin da ka hito a bakin shi wannan bawan Allah, wannan yaro. To muna kira ga shugaban ƙasa Sanisalan Bazoum Mohammed, ga hukumominmu na ƙasar Nijar, hukumomi na Alger waɗanda suke jagoranta 'yan Nijar, muna nihi da jakadan mu na ƙasar Nijar da masu ruwa da tsaki akan al'amarin ƙasar Libya. To wannan yaro gaskiya kamata a kama shi, a mai tambayoyi, in hukunta shi za a hukunta shi. Don saboda ire-iren wannan abubuwa gaskiya suna da hatsarin gaske. Bai kamata ana ma mutum ɗan adam wannan ƙazafin ba. A taɓa kama mutum da wasu makamai ba, ba a taɓa kama mutum da wani abu ba wanda ya zamanto ya yi kama da waɗannan abubuwa da shi wannan yaron ya zana. Shi dai wannan yaro yana zaune a ƙasar Libya ne, amma muna kira ga hukumomi namu na Nijar wanda suke wakiltar 'yan Nijar a can Libya a ɗauki mataki akan wannan al'amari. Fata alheri zuwa gare ku.